Sashin labarai da al'amuran yau da kullum na gidan rediyon Freedom muryar jama'a ke gabatar da Inda Ranka. A cikin shirin namu na yanzu, kwamitin da gwamnatin Kano ta kafa don kwato guraben aiki da baƙi ke cikewa Kano ya ce ya leƙa wasu kamfanoni a Kanan, ya kuma gano yadda baƙi ke cike guraben jihohinsu kuma su dawo su cike na Kanawa. Rundunar Hisba ta jihar Kano ta ayyana sunayen wasu taɓararrun 'yan TikTok tare da neman su ruwa a jallo bayan sakin fefayen bidiyon su tumbur suna shaƙiyanci. Waje guda kuma Hisbar ta kai su mame wata unguwar 'yan gayu da ke Darmanawa, wato Family Homes, inda 'yan unguwar suka yi zargin wasu na mayar da unguwar sansanin Najadu. Yayin da ake bikin ranar masu fassara zancen kurame ta duniya, bebaye da kurame sun bayyana yadda ake mayar da su saniyar ware wajen naɗin mukamai. Don haka suka ce da sake wai an cinye kaza an bar wa mai ita kai. Kaɗan kenan daga cikin ƙunshin Inda Ranka na wannan lokaci, sai ku gyara zama domin jin cikakken abin da shirin ya ƙunsa. Ku dakace mu. Jama'a, assalamu alaikum, barkanmu da warhaka. Nasir Salisu Zango ke farin cikin sake saduwa da ku a cikin shirin Inda Ranka, wanda masu salon magana kan ce ka sha kallo. A Najeriya dai jihar Kano ce kan gaba wajen yawan matasa waɗanda mafi akasarinsu ba su da ayyukan yi. To amma a jihar Kano akwai manyan masana'antu da kamfanoni sama da guda 511 waɗanda ke ɗaukar dubban matasa ayyuka daban-daban. Kaga kenan ashe a iya cewar akwai damar rage waccan matsala ta yawaitar matasa marasa aikin yi. Sai dai ba a nan gizon ke saƙa ba, domin galiban waɗannan masana'antu sukan cike guraben ayyukan ne da baƙi waɗanda ba 'yan Kano ba, waɗanda ke zuwa suna yin kaka gida a guraben da ya kamata a ce 'yan asalin Kano ne suka cike su. A Najeriya dai akwai dokar raba daidai ta Federal Character wacce ke bayyana cewar duk inda aka dasa wata ma'aikata ko hukuma a gari, to wajibi ne kaso 75 cikin 100 na ma'aikata daga mataki na 1 zuwa na 6 su zama 'yan asalin wannan gari ne. To shin a jihar Kano ana bin wannan ka'ida kuwa? Babban abin takaici ne yadda za ka shiga ma'aikatu da bankuna da kamfanonin sadarwa a Kano, amma sai ka iske galiban ma'aikatansu baƙi ne, wasu ma ko Hausa ba sa ji. Waɗanda suka gama cike guraben ayyukansu a jihohinsu suka kuma biyo Kano ma suna cike na Kanawan. Shin in ana haka, ta yaya za a iya magance yawaitar matasa marasa aikin yi a jihar, wanda kuma ke barazana ga tsaro? Yanzu haka dai gwamnatin Kano ƙarƙashin jagorancin gwamna Alhaji Abba Kabir Yusuf ta kafa wani kwamiti wanda zai bibi irin waɗannan gurabe don ƙwatowa matasan Kano haƙƙinsu. Tuni dai wannan kwamiti ya fara aiki har ma ya gano masana'antu da dama waɗanda galiban ma'aikatansu baƙin haure ne. Wasu ma a matsayinka na ɗan Kano baka isa ka je a baka aiki a wannan masana'anta ba. Dr. Ibrahim Garba Muhammad shine shugaban wannan kwamiti, ya bayyana cewar aikinsu ya yi nisa kuma za su tabbatar an ƙwato wa Kanawa haƙƙinsu.
Mun fara aiki, mun fara bibiya wasu daga cikin ma'aikatun duk da ba su da masaniya akan wannan guideline, mun tadda su suna gudanar da ayyukansu, suna kuma yi wa 'yan jihar Kano adalci wurin ɗaukan ma'aikata. Amma akwai waɗansu waɗanda muka tarar kusan fiye da kaso 90 na ma'aikatansu ba 'yan jihar Kano ba ne. A duk sanda suka tashi ɗaukan ma'aikata sai dai su tura garuruwansu, saɓanin doka ko guideline na Federal Character Commission da kuma kundin tsarin mulkin ƙasa. So wannan abin takaici ne, wannan abu shine mai girma gwamna ya bamu dama mu bibiya mu kuma yi reporting.
Yanzu haka dai wannan kwamiti na ci gaba da aiki ga dangadan, zai kuma ci gaba da ziyarar ma'aikatu da kamfanoni domin tabbatar da cewa an yi wa kowa adalci. Wani abu da shi ma yake zaman cin fuska ga jihar Kano shine banda batun cike guraben 'yan Kano da hana su rawar gaban hantsi, akwai kuma batun haraji, inda za ka ga bankuna da kamfanonin sadarwa na aiki a Kano, ababen hawansu duk a Kano suke yawo, hayaƙinsu ma a Kano suke fitar da shi, amma idan lokacin biyan haraji ya yi, sai dai su je su biya a Legas. Lamarin da shi ma majalisar dokokin jihar Kano ke cewar ba za ta saɓi bawai bindiga a ruwa. Honorable Lawal Usaini ce ɗayar 'yan gurasa shine shugaban masu rinjaye a majalisar dokokin jihar Kano. Ya ce suna nan suna ƙoƙarin ganin cewar ba a ci gaba da yi wa Kano fafa lolo ba.
Wannan doka ai daga sanda ta zo za mu yi gaugawar ganin mun mata karatu na ɗaya da na biyu, mu shiga committee of the whole.
Don yin wannan doka cikin gaugawa, domin akwai takaici da ɓacin rai ganin dubbunan ɗarurrukan matasa a jihar Kano masu kwalin karatu, digiri, diploma, NCE da secondary, wayanda ba su da abun yi, kuma yawancin kamfanonin nan da hukumomin gwamnatin tarayya da ke zaune a Kano suna ƙetare wannan umarni ko dokar.
Shugaban masu rinjaye na Majalisar Dokokin Jihar Kano kenan, Honorable Lawal Usaini Cediyar 'yan gurasa. To wannan kenan. Ga waɗanda suke bibiyar shafukan sada zumunta, na san watakila sun samu labarin wasu kuttuɓayen mata shaƙiyai waɗanda suka wallafa faifan bidiyo tumɓur cikin wani yanayi na rashin ta ido. Wannan batu ya ƙara nuna yadda shafukan sada zumunta ke ci gaba da bayar da dama wajen yaɗa fasadi a ban ƙasa. Sai dai kuma hukumar Hizba ta ce bana ba za ta bari wannan shaƙiyanci ya tafi ga banza ba, kuma ba za ta kira waɗannan shaƙiyai domin yi musu nasiha ba. Kawai za ta kamo su ta kuma danƙa su ga ofishin alƙalin alƙalai na jihar Kano domin a tabbatar an yi musu ta'aziri. Dr. Mujahideen Aminuddin shine muƙaddashin babban kwamandan Hizba na jihar Kano. Ya bayyana takaici bisa yadda waɗannan mutane ke ganin arhar tsiraicinsu.
Hankalinmu ya tashi, hankalin kwamanda janar ya tashi, wanda muke wa al'ummar Kano bishara da Allah su yi haƙuri. Sake babu lokaci mun sa a samo mutanen nan ruwa a jallo. Duk wacce aka kama ta fitar da wannan tsiraici, ta yi abin da bai kamata ba. Ba wai kuma yanzu kama mutum za a yi ba a koya mai karatun Kur'ani ko ya ce ya tuba. Hukunci za a ɗauka mai tsanani wanda za a tura shi wajen giran dikadi na Kano, za a mai ta'aziri mai ƙarfi. A rasa lokacin da za a fito da wannan mugun ɗabi'a sai lokacin watan haihuwa Annabi sallallahu alaihi wasallam.
Har ila yau kuma hukumar ta Hizba ta kai su mame unguwar Darmanawa Gandun Sarki ɓangaren Family Homes, inda waɗansu mutane ke da gidaje amma suka mayar da su gidajen showtime. Lamarin da ya sa mazauna wannan rukunin gidaje suka rubuta wa hukumar ta Hizba wasikar ƙorafi. Har ma kuma sumaman ya haifar da ɗa mai idanu bayan da aka kamo wasu matasa da ake zargin su da shan gallarsa a wannan unguwa ta al'umma masu iyali. Har ila yau Dr. Mujahideen Aminuddin ya yi mana ƙarin haske kan wannan batu.
Duk inda muka samu ƙorafi irin wannan, za mu ba abin da ya dace da hukuncin da ya dace, kuma za mu kai su inda ya dace. Saboda idan muka bari irin wannan suna ƙara afkuwa, shine kaga tarbiyya tana taɓarɓalcewa, tarbiyya tana ta lalacewa, tarbiyyar ma ka kasa gane inda take. Saboda kullum idan aka ce rashin mutunci da fasadi ya zo cikin unguwa, cikin gida, ga yara, ga matan aure, ga mazan aure, ga al'umma da fifi a wajen su, ga ana irin wannan abu na rashin mutunci, to yara sai su dace da shi. Allah ya kiyaye.
Hukumar Hizba dai ta ce idan har masu baɗalar ba su fasa ba, ita ma kuma hukumar ba za ta fasa ba. Don haka duk ɗan da ya hana mahaifiyarsa bacci, shi ma sai ya kwana bai rintsa ba. A nan kuma kurame da bebaye sun bayyana takaicinsu tare da neman lalle gwamnati ta samar da ofishin mai ba gwamna shawara kan harkokin kurame, bayan da suka ce ana mayar da su saniyar ware. Ga wakilinmu Yusuf Bala Abdallah da ƙarin bayani.
Ɗaruruwan kurame ne maza da mata, yara da manya, suka fara tattaki tun daga fadar mai martaba sarkin Kano, Malam Muhammadu Sanusi na biyu, zuwa fadar gwamnatin Kano. Sun dai mika takarda a fadar mai martaba sarkin Kano, Malam Muhammadu Sanusi na biyu, domin dai mika kokensu kan ya goya musu baya gwamnatin jihar Kano ta kafa musu hukuma da kuma naɗa musu mai ba wa gwamna shawara kan harkokin kurame, wanda kuma suka ce wajibi ne ya zamanto daga cikin kuraman, ba wai a bawa mai baki ba, kamar yadda suka yi ƙarin haske.
Muna to mai ga miki ungun ya ta kura mai dan gajeru ma ba kafa mana ba, saboda haka an yi a Sokoto, an yi a Safara, an yi a Katsina, an yi a Bita, amma Kano babu. Kano ana ka kura mai da yawa, to muna to a ba mu ofis namu.
A mu abubuwan da muke so ta babban abin da muke so gwamna ya muna so ya ba mu SA namu. Wanda cewa ka ba ta yi mun san gwamnan jihar Kano gwamna ne mai tausayi kuma mai adalci.
Daga nan dai kuraman sun zarce zuwa fadar gwamnatin Kano, inda can ma dai suka samu tarba daga fadar gwamnatin Kano. Izuwa yanzu dai abin jira a gani shine matakin da gwamnatin jihar Kano za ta ɗauka na wajen ganin cewar an ba da mai bawa gwamna shawara na musamman kan harkokin kuraman daga cikinsu, da kuma batun da suka roƙa na gwamnatin jihar Kano kan sama musu hukuma wacce za ta zamanantar da ayyukansu, tunda dai sun riga sun ce an gabatar da irin wannan ƙudure-ƙudure kuma ya samu gindin zama a jihohin Kaduna da Sokoto da sauransu.
To kowa dai da abin da ya dame shi. Masauraro, shirin Inda Ranka kuke saurara daga nan Freedom Radio, muryar jama'a. To madalla.
Yanzu kuwa sai ƙauyen Tullo a ƙaramar hukumar Yawurin jihar Kebbi, inda wata mai jogon dorinar ruwa ta hallaka wani bafadan sarkin Yawurin. Don jin yadda ta kaya ga wakiliyarmu Shamsiya Faruku Bello.
Rahotanni ya nuna cewa a jiya ne Malam Usman Maigadi mai shekaru 60 a duniya ya tarar da ajalin nasa a daidai lokacin da yake su a kogin Yawuri, inda wata dorinar ruwa da take jego ta ga yayi ɓangaren da jaririyar tata take, nan take ta yi tsammanin yana so ya cutar da 'yar tata ne ko kuma ya ɗauke ta, wanda hakan ya harzuka mai jegon dorinar ruwar, ta kuwa kawo masa wawura da ya sanadiyar mutuwarsa. Alhaji Abubakar Shu'aibu shine shugaban ƙaramar hukumar Yawuri wanda ya shaida afkuwar hakan, ya kuma bayyana cewa tuni aka yi jana'izar marigayin Malam Usman Maigadi bisa tsarin addinin Musulunci. A hannu guda, gwamnan jihar Kebbi Nasir Idris ya miƙa saƙon ta'aziyyarsa zuwa ga mai martaba sarkin Yawuri Dr. Muhammad Zayyana Adamu, yana mai cewa su yi haƙuri da wannan rashin kuma su ɗauke shi a matsayin ƙaddara. Malam Usman dai kafin rasuwarsa ya kasance mai gadi ne a gidan gonar Orchard wadda take mallaki ne ga sarkin Yawuri.
To Allah ya ji kan musulmi. Can kuwa daga ƙasar Norway, wani shi'umin ɓera ne ya tilastawa wani jirgin sama yin saukar gaggawa bayan da hankali ya tashi lokacin da jirgin ya luluka a sararin samaniya. Sai kawai aka ga ɓeran ya yi ɓut ya fito daga cikin abincin wani fasinja. Wakiliyarmu Zainab Aminu Bakori tana da cikakken bayanin.
Jirgin na Scandinavian Airlines ya kama hanyar zuwa Sipaniya ne daga Norway, amma lamarin ya sa dole ya yi saukar gaggawa a ƙasar Denmark. Kamfanonin jiragen na da tsauraran dokoki game da ɓeraye a jiragen domin tsoron kar su cinye wayoyin jirgin. Mai magana da yawun kamfanin jirgin Øystein Schmidt ya ce a wannan karon ma jirgin saman ya yi saukar gaggawa ne bayan wata fasinja ta buɗe abincinta za ta ci, sai kuma ta tsinci ɓera mai rai a ciki. Don haka ne dole ya yi saukar gaggawa domin a bincika ta inda ɓeran yake, saboda kada ya tsoratar da fasinjojin da ke cikin jirgin. Ya kuma ce za su ɗauki tsauraran matakai domin ganin hakan bai faru ba a gaba.
Lallai fa. To bari mu sake komawa batun Hizba, inda wasu tarin 'yan Hizba kimanin 200 a ƙaramar hukumar Wudil ke kuka bisa yadda suke zargin kwamandansu da haɗin bakin wasu mutane sun karkatar musu da alawus ɗinsu tare da cewar wai an kore su. Wakilin Abba Isa Muhammad yana da cikakken bayani.
Wasu cikin 'yan Hizbar a ƙaramar hukumar ta Wudil da suke zargin an kore su sun bayyana cewar rana tsaka aka daina biyan su allowance ɗin da ake ba su tare da sanar da su da baki cewar an sallame su daga aikin na Hizba, wato umarni da kyakkyawa da kuma hani ga mummuna.
Suka kafe sunayen ga sababbin 'yan Hizbar da suka ɗauka.
Su waye suke kora?
Kwamandan Hizba na ƙaramar hukumar Wudil da wasu jagororin siyasa a ƙaramar hukumar Wudil da kuma sakataren ƙaramar hukuma a wannan lokaci. Da wani wakili da aka turo daga hedikwatar Hizba.
Ina aikin Hizba sama da shekara 15. Lokaci guda aka zo aka ce an sallaman ba tare da kuma an ce na aikata wani laifi ba. Yanzu wata 3 kenan daidai ba a biya mu ba. Sai muka binkita muka ga har yanzu daga hukumar Hizba da sunayen tsofin 'yan Hizba ake turo kuɗaɗen nan.
Akwai advisory committee, wato kwamitin ba da shawara, shi ta kamata ka kai kuka. To su ma har su aka haɗa aka kora wajen mutum 150 a ƙaramar hukumar Wudil. Duk wani gwaye da aka sani na baɗala yanzu ba abin da bai dawo ba.
Sai dai ko da muka tuntuɓi kwamandan Hizbar na ƙaramar hukumar Wudil, Malam Yusuf Aminu, ta wayar hannu, ya ce aikin dama ya gaji haka domin shi ma hakan ta taɓa faruwa a kansa.
Shi harkar Hizba appointment ne, za a iya cewa yau kai gobe a ce wani. Ni ma tsohon dan Hizba ne, bayan ni ma na yi Hizba kuma haka aka kore ni, kuma sauran dukkan wannan aka yi mana haka aka yi mana.
Ba za a ce kamar ramo gayya kenan aka yi ba?
To wannan zai iya kasance a ce rayuwar gayyar kenan. Sai harkar siyasa ce.
Gaskiya ne an kore sun kenan?
A Jalul ma takarda ce ta kai su kuma haka ta fitar da su, kuma a baya haka aka yi musu, kuma yau sun dawo suka ce ga sunayen wayannan su ne mutanen su da suke so a biya ko da an samu kuɗi.
Malam Abba Sa'idu Sufi shine Darakta Janar na hukumar Hizba, ya bayyana cewar za su bincika wannan korafi domin ɗaukar matakin da ya dace.
To da fatan dai za a duba. Kafin mu sallama ga takardar neman taimako ta Adama Idris wacce mahukuntan asibitin koyarwa na Malami Kano ke neman naira 250,000 domin kulawa da lafiyarta. Ta ce ba ta da hali. Sai kuma takardar neman taimako ta Sakina Rabiu wacce ita kuma mahukuntan asibitin idanu na Makka ke neman naira 171,000 domin yi mata aiki. Haka kuma ga takardar neman taimako ta wata ɗaliba wacce ke karatu a jami'ar Bayero, amma kuma kuɗin registration naira 100,000 da naira 500 ya tsaya mata. Da haka take roƙon bayan Allah a taimaka a ceci rayuwarta. Da fatan bayan Allah za ku taimaka. Haka zalika wata baiwar Allah daga Abuja ta aiko da naira 10,000 kamar yadda ta saba taimakawa. Ta buƙaci a nemi mara lafiya kowanne ne da ya cancanta a bashi. Saƙonki ya iso, Ubangiji ya miki sakayya da gidan aljanna, ya albarkaci zuri'arki, ya kuma gafarta wa iyayenki ya sa suna aljanna. Duka duka kuma da wannan ne shirin ya zo ƙarshe a madadin dukkanin abokan aiki.
Yusuf Bala Abdallah, Aminu Abdu Baka Noma da Bashir Sharfaɗi, sai kuma Zainab Aminu Bakuri. Abdurrahman Hamisu na Madina da taimakon Abdulrahman Ado Baba suka sarrafa na'ura domin sada ni da ku. Nasir Salisu Zango a madadin Samir Sa'ad Zakirai nake muku sallama bisalam. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu.